Bai zo da shirin yin wargi ba.
Alaikum, sunana Barno, ku zo 'ya'yana 'yan Barno.
Ku ƙara yau kishin Borno.
Ku dafawa gwamnan Barno.
Profesa Yesu Karkwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Barno.
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Barno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Barno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Barno.
Samun aiki ga mutan Borno.
Ɗan gudun hijirar da ya bar Barno.
Ya dawo gida ya yi zaune.
Shi ne burin gwamnan Barno.
Farfesa Babagana a Borno bai zo.
Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, a cikin watan Fabrairun shekarar 2025 ya fara tafiyantar da al'amuran shi ne a cikin garin Abuja, wato birnin tarayyar Najeriya, ta yadda ya yi alkawarin ƙara kuɗin tallafin abincin ƙananan yara a jihar Borno, wanda ya yi alkawarin a wata ganawa da ya yi da ƙungiyar abinci da noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yadda zai zama an haɓaka sikelin abincin Tom Brown domin ci gaba da shawo kan matsalar tamowa a tsakankanin ƙananan yara da kuma iyaye mata. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙara da cewa ragamar gwamnatin shi tana shirye-shiryen samar da wajen yin wannan abinci na Tom Brown a cikin jihar domin ci gaba da samar da wadataccen abincin. Kazalika ƙarfafan manoma da kuma samar da ayyukan yi ga matasa a faɗin jihar ta Borno baki ɗaya. Sannan gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira ga gwamnatin tarayya da sauran hukumomi masu ruwa da tsaki da su tallafawa tsarin samar da abincin ta hanyar nuna muhimmancinsa da kuma ɗaukaka hanyoyin samarwar na cikin gida wajen ganin an yi daidai da irin ɗaukin nan na ba da agaji ga rayuwar ɗan adam. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa gwamnatin jihar Borno ta himmatu kan ƙarfafa alaƙarta da ƙungiyoyin noma da ma sauran abokan ƙawance wajen kawo ci gaba. Har ila yau ya sake jaddada buƙatuwar saka hannun mabambantan masu dama cikin wajen tallafawa harkar abincin a arewa maso gabashin Najeriya.
This roundtable discussion is pivotal.
Wannan tattaunawa za ta taimaka a tafiyar mu ta kafawa da kuma bunƙasa masana'antar sarrafa abinci a jihar Borno. Wannan masana'anta ba kawai za ta magance matsalar rashin wadataccen abinci ba, har ma za ta ƙarfafa tattalin arzikin yankin ta hanyar samar da ayyukan yi ga manoma, ƙarfafawa matasa maza da mata masu kasuwanci, da kuma bunƙasa kuɗaɗen shiga na jihar ta hanyar sarrafa amfanin gona.
As a sustainable solution for improving nutrition among children under 5 and lactating mothers.
Hakanan a cikin watan Fabrairun ne gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da tallafin kuɗi kimanin naira miliyan 30 ga iyalan marigayi Lieutenant Colonel Thomas Ebishinga Alari, wanda ya riga mu gidan gaskiya sakamakon rikicin Boko Haram a kwarin Timbuktu a 'yan kwanakin nan. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da tallafin ne ga uwar gidan marigayin a sa'in da ya gabatar da ta'aziyya ga iyalan shi a cikin birnin Maidugurin jihar Borno, da ma iyalan sauran waɗanda suka rasa rayukansu a fagen fama sakamakon yaƙi domin tabbatar da zaman lafiya a jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da tabbacin gwamnatin jihar kan ci gaba da tallafawa iyalan mazan jiyan rundunar sojin Najeriya.
We are here to present some token donation to the family because I was told that
Muna nan ne domin tabbatar da wata kyauta da tallafi ga iyalin, saboda an gaya min cewa Laftanar Kanar Alaki ba shi da gida na kansa. Saboda haka, gwamnatin jihar Borno ta bayar da tallafi naira miliyan 30 domin iyalan su siya gida.
The family the token sum of 30 million naira for them to get their house.
A cikin watan Fabrairun shekarar 2025 ne gwamna Babagana Umara Zulum ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa ƙasar Chadi game da sha'anin 'yan gudun hijira kimanin 7,790 da suka samu mafaka a ƙasar ta Chadi, wanda mafi yawansu 'yan jihar Borno ne da suka ƙaurace wa muhalli sakamakon rikicin Boko Haram da ya kewaye yankunan tafkin Chadi. Tawagar da ta haɗo da ministan jin ƙai Dr. Yusuf Tanko Sununu, shugaban hukumar agajin 'yan hijira ta ƙasa da ƙasa, da sauran manya-manyan gwamnatin ƙasar, yayin da gwamnan lardin Lak ya karɓi tawagar a Bagasola Sali Hakkar Tijani. A sa'in da gwamna Babagana Umara Zulum ya zarta da 'yan gudun hijiran, an ƙulla yarjejeniya tsakanin ɓangarori ukun da suka haɗu, wato tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Chadi da rukunin tallafin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya, Domin maido da zango na farko cikin 'yan hijiran, wanda yawansu ya kai kimanin iyalai 1,768.
So government of Nigeria is here to facilitate their return.
Gwamnatin Najeriya ta zo nan ne domin tabbatar da cewa an mayar da su gida cikin mutunci. Mun rattaba hannu kan yarjejeniya tsakanin Najeriya da Chadi, tare da jagorancin minista da ke kula da harkokin humanitarian affairs da kuma gwamnan yankin tafkin Chadi, wanda ke wakiltar gwamnatin Chadi. Ina kuma yaba wa shugaban ƙasar Najeriya bisa goyon bayan da ya bayar don sauƙaƙa wannan dawowar da son ransu.
Facilitate the return.
A yayin da yake Baga Sola a ƙasar Chadi, ministan jin ƙai na ƙasar Najeriya, wato Dr. Yusuf Tanko Sununu, ya yi matuƙar yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa damuwar shi da kuma nuna kulawa ga al'ummar shi.
I must also thank the executive governor of Borno State.
Dole ne in gode wa gwamnatin jihar Borno bisa irin jagorancin da yake yi a lokacin rikici da kuma ƙoƙarinsa na zama abin koyi ga sauran gwamnoni wajen haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da kuma tallafawa sojoji. Wannan taimako ne ya sa muka cimma wannan nasara da muke gani a yau. Muna fatan faɗaɗa wannan nasara domin tabbatar da cewa kowace jiha a Najeriya ta kasance wurin da kowa zai iya rayuwa cikin kwanciyar hankali.
To everyone who desires to be there.
Bayan kammala ziyartar Baga Sola, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci Marte, garin da yake arewacin jihar ta Borno, domin sake inganta tsaro a yankin da kuma tuntuɓan hukumomin tsaro wajen yin mai yiwuwa domin mai da al'ummar yankin wajen ganin an yi daidai da irin taron sauyewar nan na Kampala. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba masu bisa irin ƙoƙari da kuma sadaukarwarsu wajen ganin zaman lafiya ya samu a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Kana Gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da samar musu motoci masu ƙirar Toyota Hilux guda huɗu da kuma babura guda 50 da sauran kayayyakin kulawa domin bunƙasa himmarsu cikin yaƙi da ta'addanci. A yayin da yake dawowa birnin Maiduguri daga Marte, Gwamna Babagana Umara Zulum ya tsaya a garin Dikwa, inda ya duba ayyukan da ke kan gudana na babbar kwalejin Islamiyya da kuma aikin asibiti da ma mafakar dindindin da ake kan ginawa domin maida 'yan gudun hijira mahallansu.
The town never be town without human population.
Gari ba zai zama gari ba idan babu mutane, babu mutane babu kasuwa, babu sojoji da za su more zaman lafiya. Babban abin da ya fi damuna shine sake gina garin, samar da hanyoyin mota da kuma taimakawa wajen ci gaba da rayuwar yau da kullum.
And access to commuters.
Hakanan a cikin watan Fabrairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin shugaban hukumar hidimar ƙasa ta Najeriya, wato NYSC, Brigadier Janar Yusha'u Ahmed, da muƙarraban shi a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maidugurin jihar Borno. Yayin da ya matuƙar yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa kulawar shi ga sansanin bada horo na masu hidimar ƙasa a jihar da ma sauran wurare na yammacin ƙasar. Sannan ya yi kira ga masu hidimar ƙasa da aka turo su jihar Borno cewa su tsaya a jihar domin su ba da gudunmawarsu ganin an yi daidai da tsarin na NYSC. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar yabawa ga shugabancin na NYSC bisa ƙoƙarin dawo da sansanin NYSC jihar Borno kuma bayan shekarun da suka gabata. Sannan Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa masu hidimar ƙasar bisa irin gudunmawar da suke bayarwa ga jihar ta Borno, ya kuma nemi a turo masu digiri a fannin ilimin kimiyya da fasaha da lissafi da ma na Turanci domin su ci gaba da tallafawa a mabambantan makarantun sakandare. Kana Gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da tabbacin ragamar gwamnatin shi kan faɗaɗa sansanin masu hidimar ƙasan ta yadda zai ɗauki mutane da dama.
I want to assure you that the government of Borno State
Ina tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagoranci na za ta ci gaba da tallafawa NYSC. Za mu yi ƙoƙarin ƙara goyon baya ga shirin domin ƙarfafa matasa da tabbatar da zaman lafiya.
Before the arrival of His Excellency, let me quickly recognize the following personalities.
A cikin watan Fabrairun shekarar 2025 ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Dikwa, Inda ya gabatar da ma'aikacin ofishi na farko ga Shehun Dikwa, Shehu Ibrahim Ibn Umar El-Kanemi, wanda ya bayyana a matsayin Shehun Dikwa karo na 13, biyo bayan rasuwar Alhaji Muhammad Ibn Shehu Masta, wato El-Kanemi na biyu. A yayin jawabin shi bayan gabatar da ma'aikacin ofishin lamba ta farko ga Shehu Ibrahim Ibn Umar El-Kanemi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira gare shi da ya zage dantse wajen yin aiki na ƙwarai da kwatanta nagartaccen shugabanci.
An gudanar da tsarin cikin lumana da haɗin gwiwa. Masu zaɓen sarki sun taka rawa wajen tantance wanda ya dace. Duk tsari an yi shi bisa doka, ka'ida da al'adun masarautar. A madadin gwamnatin da al'ummar jihar Borno, muna taya mai martaba murna bisa samun wannan matsayi na shugabanci.
It is my singular honor and privilege to commission.
Ina da girmamawa da farin ciki da ƙaddamar da wannan gidan gwamnati domin ɗaukaka sunan Allah da amfanin al'umma.
Da yake garin Dikwa, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da sabon gidan saukar baƙi na gwamnati da ke cikin garin da kuma sabuwar cibiyar koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa a cikin garin na Dikwa. Sannan ya yaba wa hukumar raya harkokin sadarwa ta jihar bisa ƙoƙarinta wajen ganin al'amuran gwamnatin jihar sun tafi daidai, ya kuma yi kira ga hukumar da ta faɗaɗa cibiyar. A cikin watan Fabrairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin tawagar Majalisar Zartarwa na Jami'ar Ilimin Kiwon Lafiya ta Gwamnatin Tarayya da ke garin Azare a jihar Bauchi, wanda Shugaba Samuel Batunde Adejare ya jagoranta zuwa gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. Ziyarar da aka yi ta musamman domin yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa tallafin da yake bayarwa ga jami'ar, inda tawagar ta yi matuƙar bayyana godiyarta ga Gwamna Babagana Umara Zulum. Yayin da shugabanta Samuel Batunde Adejare ya ƙara da cewa tallafin dai an yi amfani da shi ne wajen samar da kayayyakin ɗakin gwaje-gwaje na jami'ar, wanda hakan ya ba da ma'ana ƙwarai wajen ɗaukaka darajar sashen a hukumar jami'o'i ta ƙasar Najeriya, wato NUC. Shugaban ya kuma sanar da cewa an yi wa ɗakin gwajin laƙabi da sunan Farfesa Babagana Umara Zulum domin ayyana irin tallafin shi ga jami'ar. A yayin da yake jawabi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya sake ba da tabbacin ragamar gwamnatin shi kan ɗaukar nauyin 'yan asalin jihar Borno domin su yi karatun kula da kiwon lafiya a jami'ar, domin kai ga cimma buƙatuwar samar da wadatattun masana kiwon lafiya a jihar Borno. Kazalika, a matsayin shi na shugaban zauren gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa zai nema wa jami'ar tallafawar 'yan uwan shi gwamnonin yankin domin sake tsayuwa ga sha'anin jami'ar, musamman a fannin tsaro, wajen ganin ta ci gaba.
Presenting the staff of office.
Kana a cikin watan Fabrairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Bama domin naɗin Shehun Bama Dr. Umar Kyari Umar Elkanemi a matsayin Shehun Bama na biyu, biyo bayan rasuwar mahaifin shi Shehu Kyari Ibn Ibrahim Elkanemi bayan shekaru 30 da sarauta. Biyo bayan dukkanin wasu ƙa'idodi da kuma al'adu na gargajiya daga masu naɗa sarki, Gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da shi a matsayin ma'aikacin ofishi na ɗaya, inda ya kira gare shi da ya yi ƙoƙari wajen haɗa kan al'umma da kuma samar da ƙwaƙƙwaran ci gaba, haɗi da tsare martabar masarautar, sannan kuma ya ɗauki kowane gida a matsayin nashi ba tare da nuna wariya da bambanci ba a cikin tafiyar da ragama, da kuma haɗa kai da sauran jagororin gargajiya wajen wanzar da zaman lafiya a tsakankanin al'umma.
I want to use this opportunity to officially appreciate
Muna da ƙwarin gwiwar cewa mai martaba zai ci gaba da gina tushen haɗin kai da mahaifinsa ya kafa. Ya kamata ku ci gaba da haɗa kan jama'a tare da sauraron shawarwarin masu kyau daga ɓangarori daban-daban. Ina kuma sanar da ku cewa an ware kuɗaɗen da ake buƙata domin dawo da wutar lantarki a Bama. Kuma insha Allah za ku ga haske nan da ba da jimawa ba.
To restore power to Bama.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya jaddada alkawarin ragamar gwamnatin shi kan ci gaba da samar da ababen da rayuwa ke da buƙata domin kasancewar al'ummar shi cikin kyawun yanayi da kuma ganin an yi daidai da shirin nan na ci gaban shekaru 25. Sannan Gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da rufe sansanin 'yan gudun hijira na Bama domin mai da al'ummar Darjamel da na Tarmuwa da Mayanti da Bulayobe da Abbaram da kuma na Gwaniri da ma na Kumshe a ƙarshen shekarar. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa marigayi tsohon Shehun Bama Dr. Kyari Ibn Umar Elkanemi, Wanda ya bada gudunmawa mai ƙarfi wajen kawo ci gaba a fannin ilimi da kiwon lafiya da kuma wanzar da zaman lafiya, tare da fatan cewa sabon shehun zai ɗaura daga inda mahaifinsa ya tsaya. A yayin da yake jawabi, sabon shehun Dr. Umar Kyari Umar Elkanemi ya yi alkawarin kawo sauyi a cikin tafiyantar da al'amuran shi ta yadda zai bunƙasa haɗin kai da kuma fahimtar juna tsakankanin al'ummar Bama da kuma kawo tsare-tsaren ci gaba. Kana ya yi matuƙar yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa ƙoƙarin shi na mai da 'yan hijira muhallansu da kuma samar da kayayyakin aikin noma don ganin cewa rayuwar al'umma ta samu kyakkyawar makoma bayan farfadowa daga sumar rikice-rikice.
His Excellency, the Executive Governor of Borno State.
Na gode, mai girma gwamnan jihar Borno, da dukkan masu zaɓen sarki da 'yan majalisar masarautar Bama. Ina matuƙar godiya da yadda kuka bi ka'idoji da al'ada wajen zaɓe na. A madadin mutanen Bama, muna miƙa godiya ga dukkan manyan baƙi da suka halarci wannan biki mai muhimmanci.
It is my singular honor and privilege.
Ina da girmamawa da farin ciki da kaddamar da wannan gidan gwamnati domin ɗaukaka sunan Allah da amfanin al'umma.
A kan hanyar shi ta zuwa garin Bama, Gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da sabon gidan saukar baki na gwamnati da aka gina a ƙaramar hukumar Konduga. Hakanan a cikin watan Fabrairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci shahararren ɗan kasuwan nan Alhassan Ɗantata a gidan shi da ke cikin garin Kano, duba da irin gudunmawar da ya ba wa jihar Borno sakamakon ambaliyar ruwa na 10 ga watan Satumba da ya afku a cikin birnin Maiduguri da kewaye. Alhaji Ɗantata da yake shahararre ne daga cikin shahararrun 'yan kasuwa a nahiyar Afirka, wanda ya yi shura wajen tallafawa mabukata a ƙasar Najeriya da ma kewaye. A yayin da yake jawabi, Gwamna Babagana Umara Zulum yayin ziyarar ya yaba wa Alhaji Alhassan Ɗantata bisa nuna damuwar shi ga al'ummar jihar Borno da kuma ayyana shi a matsayin shugaba na gari. Kana ya nanata matsayin shi na mashahurin ɗan kasuwa. Hakanan a cikin watan Fabrairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci makarantar Al-Azhar International da ke ƙasar Egypt domin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin makarantar da gwamnatin jihar Borno wajen horar da malamai, wato limamai da kuma masu wa'azi. Ziyarar da ta mai da hankali kan bunƙasa ilimin malaman addini ta yadda za su zama masu ɗaura matasa akan kyakkyawar matafiya ta addini da kuma yaƙar munanan aƙidu da bunƙasa harkokin afuwa a tsakankanin al'umma. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar yabawa ga Al-Azhar duba da irin tallafawar da suke wajen koyar da addinin Musulunci a ƙasar Najeriya, sannan ya jaddada cewa jihar Borno gida ne ga Al-Azhar. A cikin watan Fabrairun ne jaridar Telegraph ta karrama Gwamna Babagana Umara Zulum tare da ayyana shi a matsayin gwarzon shekarar 2024. Bikin karramawar da ya gudana a ɗakin taro na Ballon Room a hotel ɗin Oriental da ke birnin Lagos. Karramawar da aka yi wa Gwamna Babagana Umara Zulum dai ta faru ne bisa irin nagartaccen shugabancin shi da kuma samar da ci gaba duk da irin ƙalubale na tsaro da ya shafi harkokin yau da kullum da ma tattalin arziki da tsare-tsaren siyasa da rayuwar al'ummar jihar Borno na tsawon kimanin shekaru 16 da suka gabata. Mataimakin gwamnan jihar Dr. Umar Usman Kadafur da kwamishinan yaɗa labarai da tsaro na cikin gida Farfesa Usman Tar da kuma kwamishinan harkokin muhalli na jihar Injiniya Emad Kois da mai magana da yawun gwamnan wato Dauda Iliya da mataimakin gwamnan a fannin yaɗa labarai Baba Sheikh Haruna da mashawarcin mataimakin gwamnan Alfred Buba da mashawarcin shi Abu Ibrahim suka wakilce shi.
I'm happy today because my governor.
Ina farin ciki a yau saboda an karrama gwamna bisa jajircewarsa ga al'ummarsa. Duk da ƙalubale, yana ƙoƙari wajen kawo ci gaba a jihar. Gwamna na ya zama sananne a Najeriya saboda kyakkyawan shugabancinsa. Ina godiya ga jaridar New Telegraph da ta bayyana shi a matsayin gwamna mafi kyau na shekarar 2024.
My governor as the best governor of the year 2024.
Hakanan a cikin watan Fabrairun ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci ofishin hukumar hajji ta ƙasa domin ƙarfafa alaƙa tsakanin hukumar hajjin da gwamnatin jihar Borno domin gudanar da hajji cikin nasara. Sannan ya jaddada ƙudurin gwamnatin jihar na ƙoƙarin ganin cewa hajjin shekarar 2025 ta gudana cikin aminci ta yadda za a sake bunƙasa irin ci gaba da aka samu a shekarar 2024.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya kira ga hukumar hajjin domin ta yi duba kan ƙarancin shirin gudanar da aikin hajji na manyan mutane, wato VIP, domin sauƙaƙe jigilar Arfa da Mina tare da kuma sake fuskantar da al'umma game da aikin hajjin.
Will provide the needed commitment.
Ina tabbatar muku cewa gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagoranci na za ta ci gaba da ba da cikakken goyon baya da duk wani ƙoƙari da ake buƙata don tallafawa hukumar hajji ta ƙasa. Ina kuma yin godiya ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa saboda irin goyon bayan da suke baiwa hukumar hajji tun farkon wannan gwamnati har izuwa a yau.
And indeed the Vice President of the Federal Republic of Nigeria for all the support that they have been rendering to the Hajj Commission since the beginning of this administration to date.
Shugaban hukumar hajjin Abdullahi Sale Usman ya yi matuƙar yabawa ga gwamna Babagana Umara Zulum bisa ziyarar da kuma irin nuna kulawar shi da tallafawar shi ga hukumar ta hajji. Sannan ya ba shi tabbacin inganta hidimar hajjin ta shekarar 2025. Hakanan a cikin watan Fabrairun ne gwamna Babagana Umara Zulum ya gabatar da rabon tallafin kayayyakin abinci ga mazauna birnin Maiduguri da kewaye domin ci gaba da rage raɗaɗin ambaliya da kuma tallafawa ga raunana a irin wannan lokaci na watan azumi.
As the holy month of Ramadan approaches,
Yayin da watan Ramadan ke gabatowa, yana da kyau mu yi tunani akan ƙalubalen da ke shafar rayuwarmu, musamman ma na tattalin arziki da zamantakewa. Muna sane da cewa har yanzu jihar Borno bata gama farfadowa daga mummunar ambaliya da ta shafi Maiduguri, Jere da wasu yankunan ba. Wasu iyalai har yanzu suna fama da asarar da suka yi, amma a matsayinmu na musulmai dole ne mu dogara ga Allah da hikimarsa.
A yayin da yake jawabi, shugaban kwamitin rabon kayayyakin abincin, Sanata Kaka Shehu Lawan, ya bayyana cewa kimanin mutum 100,000 da suke da takardar shaida su ne za su samu wannan tallafi a cikin birnin Maiduguri da kewaye na kayayyakin abincin da gwamnatin jihar ta yi yunkuri domin tallafawa ga al'ummarta ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum.
Mai girma gwamnan jihar Borno ya kaddamar da kwamiti na musamman domin a baiwa magidanta da suke birnin Maiduguri da kuma kewayen shi, wanda a taƙaice ward ward guda 29 ne, 15 a Maiduguri, 12 a Jere, ɗaya a Konduga, ɗaya a Mafa, wanda already ward guda biyun nan sun riga sun zama cikin birni. To kowane ward muna da kwamiti kwamiti da muka yi na musamman wanda suka zaɓo mana wayannan mutanen. Wannan mutanen da aka zaɓa kuma an zaɓe su ne idan kai babba ne, baligi ne, ba yaro ba, ko na mace ne ko namiji, ko kuma kai wane kabila ne ko daga ina ka zo. Babu kuma bambance-bambance na siyasa, wannan dan fatinmu ne, wannan ba babu. In dai kai magidanci ne kana zama a inda wannan anguwannin da aka lissafa wannan, za a baka abinci. To shine yasa yau aka zo aka kaddamar da wannan abin da safe. Kuma yanzu kun kula gashi za ku ga mata da maza duka suna kan layi tun safe ana karɓan kayan abinci na azumi. Kimanin mutum 100,000 da wani abu ne a wannan wuraren za su samu kayan abinci.
Sai ya zama ba. Kuma ya ce a sarakuna da ke local government ba sabar ta su zo su yi zama ba. Ita Profesa, daga ma'aikatan local government dole za su yi aiki ba su tauye ba. Ya ce ba zai yarda da tauye mudu ba, kuma ba zai yarda da ghost workers ba. Shirin farfaɗo da dukkanin local government zai yi amfani ba ɗan ƙarami ba. Ikiram na Kano ba zan yi faɗa ba. Sabon gwamna ne ba wai nau ba. Na Profesa Babagana Umara ya ce ba zai yarda a ɗaiɗaita gida ba.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.